6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina wa kamfanin mai na ƙasa saboda fara aiki da matawari ta yi. Gwamnatin tarayya na fatan Najeriya za ta riƙa haƙo gangar ɗanyen mai miliyan 3 kowace rana nan da ƙarshen shekarar 2025. Adalin shugaban ƙasa ta buƙaci gwamnan Bauchi ya gaggauta janye barazanar da yawa shugaban ƙasa akan sauya fasalin haraji. A ƙetare, Amurka na shirin kaiwa marigayi tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter, wanda ya rasu yana da shekara 100 a duniya. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 29 ga watan Jumada Thani, 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai ke 31 ga watan Disamba na 31 kenan ga Disamba na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana matuƙar farin cikin sa game da sake buɗe matatar mai ta Warri da kamfanin mai na ƙasa ya yi. A wata sanarwa da mai bai shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin, ta bayyana ci gaba a matsayin wata gagarumar nasara da aka samu a shekara ta 2024, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa fatan da 'yan Najeriya ke da shi akan gwamnatinsa. Shugaba Tinubu ya ba da tabbacin cewar kasancewar matatar ta Warri mai tace ganga ɗanyen mai 125,000 ta dawo bakin aiki da kusan kaso 60 cikin 100. A saboda haka gwamnatin suna shirin samar da wadataccen makamashi a ƙasar nan. Ya yi ba hukumar gudanarwar kamfanin mai na ƙasa ƙarƙashin Mele Kyari bisa ƙoƙarin da take yi na dawo da martabar da Najeriya ke da shi, kasancewar ta babbar ƙasa mai arzikin man fetur.
To nan kuma ƙaramin ministan mai na ƙasa Heineken Lokpobiri ya ce gwamnatin tarayya na shirin cimma burin samar da gangar ɗanyen mai miliyan 3 a kowace rana nan da ƙarshen shekarar 2025. Lokpobiri ya bayyana haka ranar Litinin yayin ƙaddamar da kashi na biyu na Operation Delta Sanity 2 da sojin ruwan Najeriya suka kaddamar a birnin Fatakwal. Ministan ya ce kashin farko na sumaman, wanda a kaddamar ranar 10 ga watan Janairun bana, ya taimaka wajen inganta man da ake haƙowa a ƙasar nan, wanda hakan ya sa dakarun sojin ruwan suka ci gaba da kashi na biyu. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin yaƙar satar mai da fasa bututun mai a Najeriya.
Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ya janye barazanar da yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan batun sake fasalin haraji. Wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Sunday Dare ya wallafa a shafinsa na X ya bayyana barazanar da gwamna Bala Muhammad ya yi a matsayin mai tayar da hankali. Hakan ya biyo bayan sanarwar da gwamnan ya fitar, inda ya ce shugaba Tinubu ya kira ni na kira ni da a yi rashin adalci idan ya ci gaba da yin garan bawul ga dokokin haraji, tare da gargaɗin cewa yankin arewa zai sha wahala a tsarin. To sai dai fadar shugaban ƙasa ta ce ra'ayin Muhammad bai daidai da ra'ayin arewacin nan ba.
Nan gaba kaɗan za a ji yadda aka yi wa Manchester United gashin kuma, sai dai kafin nan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙudurin kafa jami'a tarayya a kudancin jihar Kaduna. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shine ya bayyana haka a jiya Litinin yayin da ya kai ziyarar jaje ga iyalan Kuka kan rasuwar Yohana Sidi Kuka, wanda ya kasance Agwam Akulu na masarautar Ekulu, sannan kuma ahalin gidan Bishop Matthew Kukah, shugaban mabiya ɗariƙar Katolika ta jihar Sokoto. A cewa magana da mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha, ya ce mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa a yanzu haka ana ci gaba tattaunawa don samar da cibiyar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya a Kafanchan da ke jihar Kaduna. Ya ko ba da tabbacin cewar gwamnatin tarayya za ta haɗa kai da gwamnatin jihar domin ganin an samu ci gaban da ake muradi a kudancin Kaduna, musamman ta ɓangaren samar da abubuwan more rayuwa.
A nan kuma gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 na sama da tiriliyan 1 da biliyan 1 ga majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Victor Oko-Jumbo. Gwamna Fubara ya gabatar da kasafin kuɗi mai taken kasafin bunƙasa samar da ci gaba a gidan gwamnati da majalisar ke gabatar da zamanta a halin yanzu saboda gyaran da ake yi a babban zauren majalisar. Gwamnan ya ce kuɗaɗen da za a kashe a ɓangaren harkokin yau da kullum a kasafin kuɗin sun haura naira biliyan 462.
Yayin da kuɗaɗen za a kashe wajen gabatar da manyan ayyuka za su laƙume naira biliyan 678, wanda ya kama kaso 56 cikin 100 na kasafin kuɗin.
To sai dai a wani ɓangaren, sakataren yaɗa labarai na wani tsagin jam'iyyar APC a jihar Rivers, Chibuike Kanga, ya zargi gwamnan jihar da ƙin bin umarnin kotu. Ya ce ɗaukar matakin karan tsaye ne ga shari'a wadda ta na aiwatar da wannan mataki, amma kuma gwamnan jihar Rivers ke ci gaba da rashin biyayya ga kotu. Mr. Kanga ya ce jam'iyyar APC na sa ran gwamnatin jihar za ta biyayya ga ɓangaren shari'a ta da jiran hukuncin ƙarar da kakakin majalisar da shigar a gaban kotu. Ya ce rashin biyayyar da gwamnati ke yi abin takaici ne ko baya ƙarfafa zaman lafiya da ci gaban da ake muradi a jihar Rivers.
A wani ɓangaren kuma, wata babbar kotu da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin sakin Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, daga hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS. A zaman kotun da aka yi a ranar Litinin, lauyan Bodejo Ruben Atabo ya faɗa wa kotun cewa har yanzu ba a gurfanar da shugaban ƙungiyar Miyetti Allah da ke tsare a kotu ba, kamar yadda alƙali ya umarta a zaman kotun da ya gabata. Alƙalin kotun Muhammad Zubairu ya bayyana tsare Bodejo tun ranar 9 ga watan Disamba bayan kama shi ba tare da gurfanar da shugaban kotu ba a matsayin karya doka. Alƙalin ya bayar da umarnin ne bayan buƙatar da Tabo ya gabatar akan waɗanda ake ƙara domin a sake shi.
To matuƙar ba wani sauyi aka samu ba, majalisun ƙananan hukumi a ƙasar nan za su fara karɓar kasansu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya a watan gobe. Za a fara rabawa matakan gwamnatocin ƙasar nan uku kasansu na watan da muke ciki a wata mai kamawa, kamar yadda wata majiya tabbatar da jaridar The Nation. Karɓar kuɗin su da ƙananan hukumomin za su fara yi kai tsaye bai kawo ƙarshen jan kafar fara aiwatar da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Tun bayan yanke hukuncin na gwamnatin tarayya ke faɗi tashin ɗinke duk wata baraka da za a iya samu daga ɓangaren gwamnatocin jihohi domin kauce yin katsalandan a haƙoƙin ƙananan hukumomin. Majiyar ta ci duk da kasance wasu ƙananan hukumomi na karɓar kasansu kai tsaye, sai dai wata mai tsayawa tsarin zai fara aiki akan kowace ƙaramar hukuma.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kalmita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji da shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon wani ƙazamin hatsarin mota a kudancin Habasha ya ƙaru zuwa mutane 71 bayan da wata mota ɗauke da 'yan bikin aure ta fada cikin wani kogi, kamar yadda wani jami'in gwamnati a yankin ya bayyana. Motar ta fada cikin ruwan ne da yammacin ranar Lahadi a yankin mai tazarar kilomita 300 daga kudu zuwa Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Sashen kula da zirga-zirgar ababen hawa na rundunar 'yan sandan jihar Sidama ya ce adadin waɗanda suka mutu zuwa yanzu ya kai maza 68 da mata uku. Daga cikin mutane biyar da suka tsira, biyu sun samu munanan raunuka, kuma a halin yanzu suna samun kulawa a asibitin Hawassa.
To nan kuma an yi ƙasa-ƙasa da tutoci a faɗin Amurka ranar Litinin yayin da duniya ke ci gaba da juyayi na mutuwar tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter. Shugaban na Amurka mafi daɗewa a duniya ya mutu na da shekara 100 a duniya. Marigayi Carter ya kasance ƙarƙashin kula likitoci a mahaifarsa da ke Plains tun a watan Fabrairun 2023. Cibiyarsa ta Carter kenan ta da mutuwarsa a shekaran jiya, inda ta ce ya mutu ne a gaban makusantansa. Za a karrama shi a gaban mutane a jiharsa da kuma birnin Washington DC cikin kwanaki masu zuwa. Har yau dai an ayyana ranar 9 ga watan Janairu a matsayin ranar zaman makokinsa a Amurka. Nan gaba kaɗan za mu je ga fagen wasanni da harkokin kasuwanci har ma da rana irin ta domin jin abubuwan da suke kasancewa da zarar mun da daga sashin talla.
Ga wani sako na musamman daga babban daraktan kuɗi na ma'aikatar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso.
Muna taya mai girma uwar gidan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, bisa samun matsayi na profesa wanda Fannin ilimi kusan shine na ƙarshe. A madadina da iyalaina da duk waɗanda muke mu'amala, muna taya ta murna da wannan matsayi da Jami'ar Bayero ta bata, wanda nan gaba kaɗan jami'a za ta sanar, kuma ba ita kaɗai ba ce, da ma sauran duk da suka samu, mu ne musu fatan alkhairi. Muna dadda wannan godiya ga mai girma shugaban jam'iyyar APC, tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje, domin shi ne ya ba da dama ta zamantakewa ya taimaka har ta kai ga wannan matsayi. Shi ma muna gode masa. Muna kuma godewa dukkanin masoya da magoya baya bisa wannan mukami da ta samu na kololuwa a ɓangaren ilimi na profesa, wanda Jami'ar Bayero ta bayar, jami'ar da muke alfahari da ita a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah ya karawa rayuwa albarka. Na gode, Musa Ilyasu Kwankwaso.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wanda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Zumunci, zumunci, zumunci. Ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantar fasaha wato Government Technical College Ungogo, wato Ontoba National Body, na gayyatar dukkanin tsofaffin ɗalibanta na jihar Kano da Jigawa daga shekarar 1987 zuwa shekarar 2024 tare da tsofaffin ɗaliban Teachers College halartar babban taronta na shekarar 2024 wanda za a yi kamar haka. A ranar Laraba 1 ga watan 1 na shekarar 2025, wuri GTC Ungogo, lokaci da misalin ƙarfe 10 na safe. Domin neman ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin waya kamar haka: 08162102926 ko kuma 08034545875 ko kuma 08062230024. Allah ya bada ikon halatta, amin summa amin. Wannan sako ne daga shugabannin riƙo.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce ta ƙudiri aniyar rage tsadar rayuwa ta hanyar rage farashin kayan abinci a shekarar 2025. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shine ya bada wannan tabbacin a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Lagos. Ministan ya kuma yi alƙawarin cewa za a ƙara samar da ayyukan yi a sabuwar shekara bayan ziyarar da kai ƙasar Saudiya. Edun da ya dawo ne daga ƙasar Saudiya, inda ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin bunƙasa harkokin zuba jari bayan ziyarar farko da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ƙasar.
Za ku saurari labarin wasanni.
Newcastle ta casa Manchester United a gaban walidanta da ci 2-0 a filin wasa na Old Trafford ƙarƙashin mai horaswa Ruben Amorim. Watanni 2 kacal da riƙe wannan matsayi kenan, mai horaswar ya amince da cewa yana kan hanyar barin United yanzu haka, muddin ba wani garan bawul aka samu na ci gaban ƙungiyar ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 31 ga watan Disamba a shekarar 2022 ne rundunar sojin sama ta Najeriya talaka wasu 'yan bindiga daɗi guda 16 a Zurmi da ke jihar Zamfara.
Ran katakab abin da ya samu kenan, sai dai kafin mai sallama ga wasu daga cikin bitar kanin labaran.
Tun da farko an ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina wa kamfanin mai na ƙasa saboda fara aiki da matatar mai ta Warri ta yi. Gwamnatin tarayya na fatan Najeriya za ta riƙa haƙo gangar ɗanyen mai miliyan 3 a kowace rana nan da ƙarshen shekarar 2025. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya gaggauta janye barazanar da yi wa shugaban ƙasa akan sauya fasalin haraji.
Daga ƙetare kuma, ƙasar Amurka na shirin karrama marigayi tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter bayan da ayyana ranar 9 ga watan Janairu a matsayin ranar zaman makoki ga Amurkawa.
Mai farautar dare baya bacci, mai farautar dare baya bacci, kar maganar kenan a yau Talata. A madadin kowa da kowa, Sandra Kawarci ta shirya labaran, suna na Abdulmumina Bakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.